Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce Isra'ila za ta yi duk mai yiwuwa wajen kare rayukan fararen hular Falasɗinawa a Gaza. Natel Tech ya ce akwai buƙatar a riƙa ƙyale mutane na matsawa daga wajen da ake yaƙi. Ko da yake ya ce alhakin Hamas ne ma ta tabbatar da kare fararen hular. Rahotanni sun ce an kashe mutane fiye da 18,000 a Gaza tun bayan da Hamas ta ƙaddamar da hari a kudancin Isra'ila a watan Oktoban da ya gabata. A yanzu haka Falasɗinawa na mutuwa saboda sanyi da yunwa, yayin da al'amura kuma ke ƙara caɓewa. Nan gaba yau ne kuma babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai ƙara kaɗa ƙuri'a akan batun gaggauta tsagaita wuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ni ko na sai in ce a bashi iPad ya kalla ko kuma ya je ya yi kallon cartoon. Babu da rana babu dare kallo yake yi. Da lokacin da ya zo ya kusan shekara 3, to sai a daga baya da aka yi mai wannan gwajin muka gane cewa ashe wannan kallon nan da na sa shi yana yi, to gaskiya shi ne ya shafi kwakwalwan shi.
To gaba cikin shirin muna ɗauke da rahoto akan wannan matsala, amma kafin nan bari mu je haɗaɗɗiyar daular Larabawa Dubai, inda ake taro akan sauyin yanayi, inda ake ci gaba da tattaunawa har cikin dare a babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato na COP28 da ake gudanarwar. Sai dai masu fafutuka da masu rajin kare muhalli na bayyana damuwa na rashin gamsuwa da daftarin ƙarshe da wakilai a taron suka amince. Taron ya goyi bayan buƙatar rage amfani da makamashi mai ɗumama yanayi, amma ba tare da amincewa da daina amfani da shi gaba ɗaya ba. Ga dai rahoton Auwal Janyau.
Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya ce taron sauyin yanayin na Dubai wata dama ce ta ƙarshe ga duniya na takaita barazanar sauyin yanayi da ake fuskanta. Ya faɗa wa wakilan taron cewa ba za su yadda a alakanta su da gazawa ba. Shugaban taron Sultan Aljabir ya buƙaci ministocin su ƙara himma wajen cimma matsaya. Masu zanga-zanga kuma, ciki har da Alexis McGibbon, na ci gaba da fafutuka domin tabbatar da wakilan taron sun cimma yarjejeniyar da ta dace.
To demonstrate to negotiators who are here tonight and
Ta ce muna tabbatar wa wakilan taron ba za mu amince da mummunan sakamako daga taron na Dubai ba. Muna da nisa daga sassan duniya muka haɗu a nan, masu fafutuka da masu bincike, kuma ni malama ce, don tabbatar da samun sakamako mai kyau, amma abin da ake da shi ƙasa ba abin yarda ba ne, kuma ba za mu karɓa ba. Shi yasa muka taru don nuna musu cewa idonmu na kansu.
Text and what they have on the table is simply unacceptable, and we won't take it.
Manyan ƙasashe dai masu arzikin fetur irin su Saudiya sun yi watsi da shawarwari da aka gabatar da ke yin kira da daina amfani da mai.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP ta zargi takwararta ta APC mai mulki da kitsa makircin da ya haddasa sauya shekar da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Rivers suka yi daga PDP zuwa APC. Jam'iyyar PDP ta ce APC na so ne ta murƙushe jam'iyyun hamayya domin ta mamaye siyasar ƙasar da yadda za ta yi mulki ba tare da wani ya taka mata birki ba. Sai dai APC ta musanta, tana cewa rashin iya takun siyasa ne ya jefa PDP cikin matsalar da ta tsinci kanta. Ga dai rahoton Ibrahim Isa.
Jam'iyyar PDP ta ce maitar APC ta fito fili da sauya shekar da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers su 27 suka yi. Tana zargin cewa APC ce ke neman kwashe mata kafa a jihar da Najeriya baki ɗaya domin ta sakata tawala a fagen siyasa. Kuma wannan ne yasa take amfani da ministan birnin tarayya yana yi wa PDP kafar ungulu. Alhaji Ibrahim Abdullahi shine mataimakin kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa.
Abin da ke gaban su shine su rungume duk wata jam'iyya, su tabbatar da sun kashe su, sun an koma jam'iyya guda yadda babu wanda zai iya musu barazana ga irin tsari na mulki nasu. Amma kai da ganin abin kasan ya saba ma hankali, kawai da safe cikin 32 mutum 28 ko bakwai don gudana barazana har yanzu su ce sun tafi, babu abin da aka yi musu. Kasan akwai nadi a lauje.
To ba kwa ganin matsalolin cikin gida ne na jam'iyyar ku suka janyo muku wannan?
Eh, akwai ɗan jam'iyyar mu wanda shi ne tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya na Abuja yanzu, wanda shi ya riga ya karkata akalai shi. Bai yiwuwa mutum ya zama shi ne can shi ne nan, amma maganar gaskiya. Saboda haka uwar jam'iyya ta.
Ta yanke shawara za mu zauna, in kora ne a kore shi, amma wannan abun ba zai yiwu ba.
Sai dai jam'iyyar APC a nata ɓangaren cewa ta yi siyasa tamkar karatun allo ce, wato kowa ya biya allonsa sai ya wanke. Malam Bala Ibrahim daraktan yaɗa labarai ne na jam'iyyar APC, wanda ya ce jam'iyyarsu ta fi ƙarfin PDP a fagen karatu irin na siyasa, kuma wanda ya fi ka ƙarfi to sai ya kama hannunka ya mare ka da shi.
Ita ce lokacin da take mulki ta yi kuri ta cika baki cewa za su yi shekaru 60 suna mulki. Sai kasance ba su yi ma watanni 60 ba aka kore su daga kan mulki, kuma yanzu ake karantar da su, ake koya musu yadda ake siyasa. Su 'ya'yanta ake wa ɗauki ɗai-ɗai suke tirsuna Allah wadai da jam'iyyar. Gasa ce ta siyasa ba wai gaba ba, kuma ana so a nuna jam'iyyar PDP ne cewa ba su iya ba, ba kuma za su iya ba. 'Ya'yansu za su riƙa juya musu baya saboda 'yan Najeriya kan mage ya waye, yanzu suke so su bi jam'iyyar da suke gani za ta kai su gaci.
APC ce ke yi wa PDP zagon ƙasa kenan?
A'a, ba wai APC ce ke yin zagon ƙasa ba, su 'yan ƙasa ne ke ficewa daga inda suke cikin kunci suke zuwa inda suke ganin za su samu walwala da ci gaban ƙasa.
A jiya ne dai 'yan majalisar dokokin jihar Rivers su 27 daga cikin 32 da ke majalisar suka yi wa jam'iyyar tasu ta PDP watsewar 'ya'yan zabi, matakin da wasu masana siyasa ke cewa ka iya rura wutar wata sabuwar rigima wadda aka kashe ta a baya, wato lokacin da aka yi zargin cewa wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin suna yunkurin tsige gwamnan jihar wanda ke zaman doya da manja da tsohon ubangidansa na siyasa, wato ministan birnin tarayya Nyesom Wike.
A yau Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya ziyarci garin Maiduguri da ke jihar Borno, wanda kuma kasance irin ziyararsa na farko tun rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara da ya kasance shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu rakiyar babban ministan tsaron Najeriya da kuma mai bashi shawara na musamman kan harkokin tsaro da kuma babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya a filin sansanin sojan saman Najeriya da ke nan cikin garin Maiduguri da misalin ƙarfe 12 saura minti 5 da ya samu tarba na musamman da wajen gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, wanda daga nan ya zarce zuwa fadar mai martaba Shehun Borno, Alhaji Abubakar Umar Garbai El-Kanemi, inda ya samu tabaraki daga wajen mai martaban. President Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da wasu motocin sufuri da gwamnatin Professor Babagana Umara Zulum ɗin ta siya kwanan nan da kuma za su dinga ziga-ziga a cikin jihar. Shugaba Bola Tinubu ya kaddamar da waɗannan motoci haɗari da bakwai masu amfani da wutar lantarki da kuma iskan gas, wanda suka da Coaster Bus 35 da wasu dogayen motoci da ake kira Coaster masu amfani da gas guda 30, haɗa da wasu manyan bus bus guda 12 da wasu motocin masu amfani da gas da kuma ke riba mutane 15 guda 10, haɗa da wasu motocin guda 50 da kuma ke amfani da iskan gas, da wasu da za su dinga yin tasi-tasi a cikin garin Maiduguri guda huɗu da suke amfani da wutar lantarki. Shugaban ya kuma garzaya zuwa buɗe taron da ake kira Chief of Army Staff Conference da ake gudanarwa a bariki Maimalari duk shekara. President Bola Ahmed Tinubu ya ƙara bayani wajen taron sojojin yana mai cewa:
The conference has become a firm and valuable tradition.
Ya ce wannan taro yana samar da shimfiɗa mai kyau don ya samar muku tunani mai kyau da kuma horo ingantacce don ya sake inganta muku ayyukanku ta hanyar da za ku ci gaba da kare ƙasar mu daga wannan barazana ko na cikin gida ko na waje. Ya ce wannan ƙalubale ne duka muke fuskanta kuma muna fuskanta ne tare da ku, kuma wannan ƙalubale ne da ba zan mika wuya ba. A zamana na commander in chief naku, dole ne in samu muku hanya da hanyoyin da za a bi don mu ga mun cimma nasara wannan yaƙi.
Let me say something about the tragic loss of civilian life in Kaduna.
Ya ce bari in ce wani abu game da wannan hatsarin jirgin sama da ya faru a Kaduna. Ya ce a zaman mu na ƙasa muna ji game da afkuwar wannan abu da ya faru a Kaduna game da mata da maza da kuma yara, musamman mu waɗanda harkokin tsaro ya taya a wuyan mu. Mu ga irin wannan hatsari na faruwa musamman ga mutanen da ya kamata mu kare. Sai an binciki faruwar wannan lamari sosai don a kare faruwar hakan nan gaba. Shi ko Major General Taoreed Lagbaja, wanda shi ne babban hafsan sojan ƙasar Najeriya, ya yi bayani yana mai cewa:
Has reduced our personnel's pressing need for suitable living quarters and help the Nigerian Army's accommodation challenges over the next 5 years.
Ya ce babban matsalar sojojin Najeriya ci gaba fuskanta nan da shekaru 5 masu zuwa shine batun ci gaba da kulawan sojojinmu da kuma tsugunninsu.
While existing facilities have undergone extensive renovation across multiple barracks nationwide.
Ko da shike yanzu haka an ci gaba da gine-gine ma sojojinmu gidajen kwana a barikoki daban-daban na faɗin Najeriya.
Two, Mr. President, For complementing our welfare efforts by approving the payment of over 18 billion naira in backlog of group life assurance.
Ya ce bari kuma mu mika godiya mu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu game da biyan harkokin sojojin da suka kwanta dama. Ya ce shugaban ya amince da biyan naira biliyan 18 ga sojojin da suka kwanta dama sakamakon yaƙe-yaƙe da suke yi a wurare daban-daban da har yi sanadin rayuwarsu, a cewar babban hafsan sojan Najeriya, Major General Taoreed Lagbaja. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka daga.